الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Ramadan, a ƙarshen goman tsakiya, yau 20 ga watan Ramadan ta wannan shekara ta hijira ta 1044 ta 1041 da 400, wadda ta dace da ranar 13 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 20 a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 81 a cikin Suratul Mu'minun. Babu tambayoyi ko? To a bari sai gobe kawai mu karanta. Bismillah. Na'am. To wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, shin annoba takan ɗauki lokaci mai tsayi cikin al'umma ba ta gushe ba? Kuma shin akwai wata ƙa'ida a shari'a da ake gane cewa cuta ta zama annoba? Sannan malam, dan Allah a yi mana ƙarin bayani game da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annoba da dujal ba za su shiga Makka da Madina ba, don na ji wani malami ya ce hadisin ƙarya ne. Wannan ta da alaƙa da ta ji. Wannan tambayar farko cewa shin annoba takan ɗauki lokaci mai tsayi cikin al'umma ba ta gushe ba, wannan Allah ne ya bar ma kansa sani. Allah ne ya bar ma kansa sani. Akwai hadisi da ake ruwaitowa cewa idan wani tauraro ya bayyana, to zahabatil aha an ahlil balad, to cuta, wato cuta za ta gushe ga barin mutanen gari. To amma wannan a hadisin, na farko dai tukuna akwai magana akan ingancinsa, bai inganta ba. Kuma a bisa kaddaran ingancin nasa, Ibn Umar ya fassara shi da cewar wato shine ma'anar abin da ake nufi idan wato dabinai suka nuna, alama ce ta canjin yanayi lokacin nunan dabino, wanda yake galiban yana zuwa a cikin ranar 21 ga watan Mai, irin yadda tafiyar yanayi yake. To waɗansu masu sha'anin harkar ilimin taurari sai suka ce idan annoba ta zo wato a cikin fasali wanda yake kafin nan, to lokacin da yake dacewa da 21 ga watan Mai, in wannan tauraro ya bayyana za ta kau. To amma wannan faɗin haka da rataya shi da tauraro, wannan sanya ma tauraro tasiri ne wanda yake yana daga cikin abin da yake warware imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin bayan wani ruwan sama da aka yi a Hudaybiya, bayan yayi sallah asuba sai ya ce, kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Ya ce bayina sun wayi gari mumini da ni da kafiri da ni. Wanda ya ce an yi mana ruwa da falalar Allah da rahamarsa, wannan shine mumini da ni mai kafirce ma tasirin tauraro. Wanda ya ce an mana ruwa saboda tauraro ya faɗa waje kaza da waje kaza, to wannan shine wanda ya kafirce mun ya yi imani da tauraro. Da haka a ce in tauraro ya faɗa wani waje, wannan shine zai kawo ƙarshen annoba. Itikadin wannan yana daga cikin itikadin kafirci wanda ya wajaba mutum, domin ba da tasiri ne, ba da yadda ne da tasirin taurari akan abin da yake gudana a bayan ƙasa. In ko ba tare da itikadin tasirinsu ba an sanya wannan shine alamar gusarwar, to wannan bida'a ce muharrama, wannan haramun ne, saboda an sanya ma tauraro aikin da shari'a ba ta yi nuni kan cewa yana yin sa ba. Tauraro baya nuna alamar Lafiya da rashin lafiya ko alamar wani abu wanda yake na ƙaddarar Allah. Saboda haka babu wata ka'ida ta shari'a da ake gane cewa wato da aka ce ga iya lokacin tsawon afkuwar annoba. Allah ne ya bar ma kansa sani. Yana daga cikin abin da Allah yake jarabar bawansa da shi shine kuma ya san lokacin da yake yayewa. Allah ya yaye mana. Cewa kuma akwai wata ka'ida a shari'a da ake gane cewa cuta ta zama annoba, ka'idar da malamai suka sanya, wannan ba ka'ida ce ta shari'a ba, ka'ida ce ta ma'ana, ba ka'ida ce ta fiqihu ba. Abinda ma'anar abinda ake ɗauka a cikin ilimin ɗabi'a wanda shari'a ta yadda da shi cewa abu annoba ne, shine idan abu ya zamanto wato yana sauran yaɗuwa kuma yana sanya saurin mutuwa. Kaga ai ko a yanzu ma yawanci ba a cewa cuta ta zama annoba, pandemic, sai idan wato ƙungiyar lafiya ta duniya, WHO, World Health Organization, sai sun ce wannan cuta ta zamanto pandemic. Ai kaga da aka fara cutar a China tun cikin Disamba, sai da tukuna aka ɗauki lokaci kafin WHO su sanar da cewa wannan ta zama pandemic. Akwai epidemic wanda yake ita ma annoba ce, amma ita majalinta iyakantacce ne, a gunduma take faruwa. Amma in ta zamanto ta fantsama a ko'ina kuma tana saurin sa kisa, ana saurin ɗaukanta, to wannan shine wanda ake ce ma annoba. Abu ne wanda yake ilimin ɗabi'a da ilimin likitanci shi yake tabbatar da shi. Su malaman shari'a za su yi aiki ne da abin da ƙwararru malaman likitoci suka faɗa, sai su ɗabbaka hukunce-hukunce da suka shafi annoba a kansa, amma ba su ne za su ce wannan abin annoba ba ne. Amma abubuwan da malamai suka faɗa wanda yake kuma da shi ne masu ilimin likitanci ma suke amfani da shi, shine wannan wato saurin yaɗuwar cuta da yawan kisa da kuma fantsamanta a cikin duniya a wurare daban-daban masu yawa. Sannan dangane da ƙarin bayani game da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa annoba da dujal ba za su shiga Makka da Madina ba, jiya mun yi bayani, an yi cikakken bayani, ba cewa ba za ta shiga, ta'un aka ce, kuma Madina aka ce, ba wai har da Makka ba. To ina ga tambaya ta biyu a bari sai gobe insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce bal qalu mithla ma qala al-awwalun. Ba su yi amfani da hankalinsu ba. Shine wannan idrab din na bal, wato da Allah ya ce afala ta'qilun, dan me ba za ku yi amfani da hankalinku ba? To sai Allah ya iltifati, kamar yana ba da labarin su ne cewa wayannan ba su cancanci ma a ambace su ba, an fuskance su da zance, tunda ba su yi amfani da hankalinsu ba. Sai Allah yake cewa ka dube su, shine bal, ba su yi amfani da hankalinsu ba. Qalu mithla ma qala al-awwalun, sun faɗi irin kwatankwacin abin da mutanen farko suka faɗa, wato wajen kore tashi bayan mutuwa. Ba su faɗi wani abu ba illa, wato ma'ana maimakon su yi amfani da hankalinsu sai suka yi taklidi. Taklidi shine ka samu ana magana kai ma ka bi wannan magana ba tare da ka yi amfani da hankalinka ba. Saboda haka kamar idan an jefa, idan an faɗa rami, kai ma ka yadda ka je ka faɗa rami din, bayan kuma Allah ya baka hankali. Idan ana tafiya, kasancewar hanyar da aka ba za ta bulle ba, ai ba za ka ce tunda kowa ne yake tafiya kai bari ka tafi ba. Sai ka tsaya ka yi amfani da hankalinka kaga alamomin da Allah ya baka dan kai ma kakkabi. To su sai suka yi taklidi. Taklidi, bin iyaye da kakanni akan bata, ba hujja bane yayin da Allah ya ba mu mutum hankali. Wajibi shine mutum ya tsaya ya amfani da hankalinsa. To shi yasa Allah ya aibata su a nan, kuma aka yi iltifati ya zamanto ana ba da labarinsu ga mutane su kula. Wato ku kula, wa'annan mutane ba su yi amfani da hankalinsu ba, sun faɗi irin abin da mutanen farko suka faɗa ne.
Menene abin da mutanen farko suka faɗa? Qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Suka ce yanzu idan muka mutu muka kasance turbaya da ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, yanzu wato ana tayar da mu? To shine abin da mutanen abin da suke faɗa na farko. Laqad wa'idna, ai haƙiƙa an alƙawarta mana wannan, nahnu wa aba'una, da mu da iyayenmu. Laqad wa'idna nahnu wa aba'una, haƙiƙa an yi alƙawarta mana da mu da iyayenmu na farko, an mana alƙawarin wannan, wato cewar in mun mutu za mu tashi, an faɗa mana. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne illa tatsuniyoyin mutanen da. Wato al-asatir shine jam'u ustura, shine ƙarerake da aka rubuta su kamar da yadda ake ga gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta. Wato wannan hira ce ta tatsuniya ta mutanen da, wato suka yi istighfafi da abu wanda yake mai girma, shine al'amarin sa'a. Bal kadzabu bis sa'a wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Sun karyata sa'ar alqiyama. Bayan gashi Allah ya sifanta ta da cewa thaqulat fis samawati wal ard, ta nauyaya a sama da ƙasa, amma suka karyata ta suka mai da ita tatsuniya. To har da cewar ai iyayenmu da kakanninmu ma an alkawarta musu, sun zo sun tafi sun mutu, tunda suka mutu wani ya dawo, an yi tashin alkiyama, sannan kuma a zo a ce mana za a yi tashin alkiyama, yanzu wannan hujja ce. To da suka ce da ba a yi tashin alkiyamar ba, da ba a yi tashin alkiyama ba, da suka mutu din sun samu sila da ku ne, sun gaya muku cewa mun mutu mun je mun gani, an gaya mana babu tashin alkiyama mun zo yaƙini. Bal alal aks, daga cikin abin da Allah yakan buɗe na Allah maɗaukakin sarki ya ba ku hankali ku yi tunani, ya sanya ayoyi akan da suke shaida akan tashin alkiyama. Sannan kuma isharori Allah yakan bayar ga mutane ta ilimin ruhi, ta abubuwan tasarrufi na ruhi da mutum wani zai gani ba yadda za ka yi da shi, ba zai taɓa musun tashin alkiyama ba. Akwai wata kissa da na taɓa faɗa wanda wani daga cikin mutanen da ya faru ga wani bawan Allah wanda yake ɗaya daga cikin abokan wani fitaccen mutum ne a nan garin, yake shi yake faɗa mana wannan kissar. Abokinsu ne, babu irin saɓan da baya yi, ba ruwansa da addini, ga izgili da addini. Wataran sai ya kwanta bacci minti 15 ya bacci da rana, da rana minti 15 ya bacci, baccin rana wajen ƙarfe 2:30 waje zuwa wajen ƙarfe 3 kai ya bacci. A cikin baccin nan sai ya mafarki an yi tashin alkiyama, an kawo shi gaban Allah, abin da yake yi an yi masa hukunci, an ce hukuncinsa zai je ya shekara 100 a cikin wuta. Kuma aka je aka sa shi a cikin wutar A minti 15 sai da ya wannan shekara 100 a cikin minti 15, yana ganin shekara 100 ya yi.
A minti 15.
Ya fito, da ya farka mutumin nan ya zautu. Mutumin nan ya zautu, hankalinsa ya jirkita. Sai bayan wata 6 sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Wannan shine dalilin tubansa. Hankalinsa na dawo jikinsa shine ya shiga taitayinsa ya fuskanci Allah.
An nuna masa ƙarara.
An nuna masa ƙarara. Yanzu wannan ba za ka yi musu da shi ba. Iyayensa da kakanninsa su ne suka shiga suka je suka gano. To irin wannan da yawa yana faruwa. In ka karanta Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim za ka yi ta ganin irin waɗannan abubuwa. Haka Abdullahi Ibn Umar, wataran ya tashi, wataran ya mafarki cikin dare an kamo shi, an zo za a jefa shi cikin wutar jahannama, gashi yana ganin ta. Sai kawai ya ji an ce masa kada ka razana, ba komai. Shine hankalinsa ya tashi ya je ya gaya ma yar uwarsa Hafsa, ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwanki Abdullahi Ibn Umar salihin mutum ne, ya rinka qiyamul layl. Tun daga ran nan Ibn Umar ce bai bar qiyamul layl ba. Tun daga ran nan bai bar qiyamul layl ba. Kamar ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ne, abokanmu, ba zan faɗi sunansa ba dai, amma wai shi azumin Litinin da Alhamis bai damu da shi ba, baya yi. Har ma yana aibata waɗanda, har ma yana cewa ku ba ka yin komai sai kawai azumin Litinin da Alhamis, shi baya yi. To sai wata ran ya mafarki, wani abokinsa ya zo ya kira shi ya ce kai, annabi yana cikin wannan gidan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga, Ya shiga kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, shi ma ya zauna da mutane. Sai aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abinci, aka kawo abinci iri-iri. Sai ya ce wa mutane su tashi su ci. Shi ma zai tashi sai ya ce a'a ban da kai. Sai ya ce wannan na masu azumin Litinin da Alhamis ne, kai ko ba ka yi.
A mafarki.
Eh, a mafarki ya ce kai ko ba ka yi. Tun daga nan shehi bai daina, bai bar azumin Litinin da Alhamis ba. Tun daga wannan mafarkin. To akwai abubuwa na alamul arwah.
Kamar mu ragwage da ba ma iya kiyamun laili.
Na'am.
Kamar mu ragwage da ba ma iya kiyamun laili ne mutum zai yi a madadin
A madadin qiyamul layl sai a yi ta daidai gwargwado. Ai cewa aka yi fasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min al dulja. Ku yi amfani da farkon wuni da safe, zikirin safe da na yamma da kuma ɗan kaɗan na daren, shine ko da sudusin dare mutum ya tashi ko minti 15 ka tashi ka samu sallah da daddare. In ba za ka iya yi a ƙarshen dare ba to a farkon dare
kafin mutum ya kwanta.
Kafin mutum ya kwanta ƙwarai shine ya samu jikinsa na dare. To waɗannan ashahid da suka ce iyayenmu an musu alkawarin wannan, kuma wato ba abin da ya nuna kan cewa akwai tashin alkiyama, wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Saboda iyayenku da iyaye da suka tafi lahira qad afdau ila ma afdau ilai, sun tafi zuwa ga abin da suka tafi zuwa gare shi. Daraju kama darajal ula'i, kamar yadda na farkon suka tafi duk sun tafi, baka jin ɗuriyarsu. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum riksa, baka jin ɗuriyarsu. Ba sun je ne sun gano cewa ba haka ba ne suka gaya muku kan cewar babu, har kuka gaskata su kuke taklidi da su. Su ma haka zo suka zo suka yi amfani, ba su yi amfani da hankalinsu ba kamar yadda ku ba ku yi amfani da hankalinku ba. To sai Allah ta'ala ya ce qul limanil ard. An karanta? Qul limanil ard wa man fiha. Ta 84 kenan ko?
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. فيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
To sannan Allah jalla wa ala sai ya ambaci abubuwa waɗanda suke babu makawa a yi ikirari da su, a tabbatar da su. Kuma tabbatar da su yana lizumta kaɗaita Allah da gaskata cewa Allah mai iko ne akan zai dawo da halitta bayan sun mutu. Allah ya ce qul limanil ard, ce ne limanil ard wa man fiha, ƙasa da abin da ke cikinta shin nawa ne ne? Sai yaquluna lillah, za su ce maka na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, to ce ne musu me yasa ba za ku hankal, ba za ku yi tunani ba? Me yasa ba za ku yi tunani ku faɗaka ba? Domin idan sai Allah ya fara da abin da yake shine mafi kusa da su, shine ƙasa da abin da ke cikinta. Na waye? Sun san ba na gumaka ba ne, kuma sun san ba za a ce ba na kowa ba ne. An taɓa za ka samu abu ka ce ba na kowa ba ne? To su da kansu za su shaida da kan cewa na Allah ne, saboda suna ganin ƙasar shi ne yake tasarrufi a cikinta, abin da ke cikinta suna ganin shi yake tasarrufi a ciki. Babu mai iko a cikin ƙasa, a kan ƙasa, da rayar da ita bayan ta mutu, da kashe ta bayan ta rayu, da halitta iri-iri wanda ba a nemi shawarar ku don a yi irin wannan halitta, da wanda kuke so da waɗanda ba kwa so, har da irin su sauro, har da irin su corona, duk nawa ne, duk na Allah ne. Da kuma waɗanda kuke so kuke farin ciki in kun gansu, irin su jimuna, irin su ɗawisu da sauransu, duk na Allah ne, shine ya muku wannan. Duk to za su faɗi wannan.
Kun ga wannan a cikinsa akwai ikirari da tauhidin rububiyya, cewa Allah shine wanda yake mai tasarrufi, ai shine mamallaki, shine mahalicci, shine mai tasarrufi. To in kwa shine ba gumaka ba, don me za ku bauta ma gumaka? To sai shine sai nan ya ce qul, ce ne musu, afala tadhakkar. Aka maimaita qul din duk inda ake faɗa, ka faɗa ake masa umarni. Wato abu ne mai muhimmanci da yake buƙatar idan me yake buƙatar wato a kasa kunne aji. Wato ka gaya musu don me ba kwa wato at-tadhakkur. At-tadhakkur shine tunani da faɗaka. Don me ba za ku faɗaka ba? Wato ma'ana ku duba wannan ya isa ya nuna muku cewa idan dai wanda yake da tauhidin rububiyya, wanda ya kaɗaita a cikin halitta da mallaka da tasarrufi, to shi ya cancanta a bauta ma shi shi kaɗai ba wani ba, kuma shi ya cancanta a yi maɗa'a in ya ce a yi masa ɗa'a. To sannan ya yi intikali, wato in kuka yi tunanin za ku san cewar mai iko akan halitta a farkon farin farko, to shine mai ikon akan ya dawo da ita bayan mutuwa. Kuma mai iko akan halitta shine wanda yake ya cancanci ɗayanta ta allanta. Wanda ya nuna tauhidi, domin inda ba shi shi kaɗai ba ne Allah, ba zai yiwu ya zamanto shi ne kaɗai yake da mallakar ƙasa ba. Da wani ya yi munaza'a da shi, da wani ya yi tare, da wani ya yi jayayya da shi. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ce ne wane ne ubangijin sammai guda bakwai da kuma ubangijin al'arshi mai girma? Sai ya intikali ya zuwa ga abin da yake ya ɗan fi nisa daga gare su, shine a sama. Suna ganin sama, to waye ubangijin samman nan guda bakwai? Sammai guda bakwai waɗansu ana cewa wato mataki-mataki ne na sama, wanda Allah shine kaɗai ya san iyayen da ya tsara sama, wannan halitta ta sama zuwa matakai guda bakwai. Waɗansu kuma suna cewa ana nufin wato sammai hanyoyin da taurarin nan guda bakwai suke tafiya a kansu, wato da rana da wata da Mushtari da Zuhal da Utaridu da sauran waɗannan taurari waɗanda suke a cikin almajmu'atu shamsiyya, solar system. Waɗansu suna fassara shi da haka, amma wannan abu ne wanda yake halittar sama Allah ne ya bar ma kansa sani, saboda ita kanta halittar sama, ka kwanta da daddare kawai kana ganin sararin samaniya da taurari, shi kansa ya ishe ka sanin girman wannan halitta. Sama girman nata ya yi girma. To sai kuma ya ce wa rabbul arshil azim, da ubangijin al'arshi mai girma. Ita shi al'arshi ya haɗa sama da abin da ke cikinta ya haɗiye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama bakwai da abin da ke cikinta da ƙasa da abin da ke cikinta ba ta fi ƙawanya da aka jefa a cikin wawa keken fili ba dangane da al'arshi. Wato sama da ƙasa ɗin da abin da ke cikinta shine kamar ƙawanya, al'arshi shine wawa keken wannan filin. To Allah shine ubangijin wannan. To kai tunani yaya girman wannan al'amari yake, yaya girman Allah yake. To qul afala tattaqun, to ce ne musu, a sai yaquluna lillah, za su ce maka na Allah ne. Qul afala tattaqun, to ce ne dan me ba za ku ji tsoron sa ba, ba za ku ji tsoron saba masa ba, ku yi da'a gare shi, ku kaɗaita shi da bauta. Gashi shi da yake da wannan girma shine yake umartar ku, dan me ba za ku bi umarninsa ba? Wato sanin girman Allah yana daga cikin mujibin abin da zai saka ka bi umarninsa. Na taɓa ba ku labarin wani clip da aka yaɗa shi, an yaɗa shi ne domin a nuna wato girman Allah. Aka nuna mutum, sannan aka nuna abin da mutum ya gina, dogayen gidaje irin hawa 102, hawa 105, hawa 110, dogon gida. Sai aka sami ginin nan da tsawonsa, sai aka kamanta shi da dutse daga cikin duwatsu da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Sai ga shi ginin kamar wani ɗan kwali ne, ɗan ƙanƙani da yara suka yi mutum mutumi. In ka ce za ka ɗauki hotonsa da dutse babba irin duwatsun da Allah yake halitta, don sai ka ga gari wanda aka yi irin waɗannan dogayen gininnukan wanda yake a bakin duwatsu, sai ka ga duk abin da mutane suka gina kamar waɗansu wada ne dangane da duwar watsun da suka kewaye shi. To sai aka nuna kuma duwar watsun nan gabaki ɗaya a cikin duniya suke. To aka duba duniyan nan, in aka ce za a kamanta ta da rana, Kamar ɗan ɗigo ne, kamar wato 'yar bal ce, ga kuma rana ƙatotuwa da ita. Sannan aka zo aka nuna rana a cikin sauran taurarin da suke cikin galaxy ɗin Milky Way, sai ka ga duniyar wato 'yar ƙaramar bal ce. To in aka nuna kuma irin galaxies ɗin da ake da su, sai ka ga duniya ba ta fi ɗan ɗigo ba, ɗan ɗigo ba, ko launinta ba za ka gani ba. Da a cikin Milky Way sai dai ka rinka ganin wani ɗan shuɗin ɗigo haka za ka rinka ganin ta ɗan ƙanƙani. Duk a ciki ne fa kafircin masu kafircin nan da fir'aunancin fir'aunonin da shegantakan masu shegantakar, duk a cikin ɗan wannan ɗan ɗigon ne ɗan ƙanƙani a cikin Milky Way ba. To ballantana kuma a cikin sauran galaxies. Sannan aka kawo irin sauran halittu na Allah da yake ba da ambatonsu, wanda daga cikin ayoyin Alkur'ani aka ciro su, a waɗanda yanzu ilimi yake nuna, ake ƙoƙari ake fassara waɗansu ayoyin Ƙur'ani na irin waɗannan halittu na sama. Domin bayan galaxies ɗin ma idan suka haɗu kuma abin da suke zama, to sannan bayan wannan gabaki ɗaya ga al'arshi. Sannan duk wannan fa halitta ne na Allah. To wannan ai ya isa ya sanya ka ka ji tsoron Allah. In aka ce wannan Allah mai wannan girman halittar shine ya ce kai kaza, ai sai ka rusuna, sai ka rusuna, saboda wannan zai sa ka san girman Allah. Wato yana da kyau mutane a nemi wannan clip ɗin a gani, akwai aya babba a ciki. Allah ya yi mutumin fatahi wanda ya haɗa waɗannan abubuwa da irin abu ne wanda yake yayin da koyaushe idan mutum ya ga wannan, idan ka ce subhana rabbiyal azim, za ka rinka halarto waɗannan. Wato kana ganin halittun Allah masu girma, zai nuna maka sanin girman Allah. To bayan wannan kuma sai aka ta intikali ya zuwa ga abin da yake shine mafi nesa, shi ma wanda yake nuni akan girman Allah, ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay. Ce ne wane ne wanda cikakken mulki da tasarrufin dukkan wani abu yake hannunsa. Malakut, wato abin da ake nufi da malakut shine kamar yadda Ibn Ashur ya fassara shi da shi, shine wato al-mulk. Wannan sifa ce ta mubalaga a cikin mulki. Mallaka wato zai zamanto kawai mallaka ta zahiri, amma malakut cikakkiyar mallaka ta zahiri da baɗini. Shine ya ce al-mulkul muqtaran bitasarruf, shine mulki wanda ya haɗu da tasarrufi. Allah ya mallaki komai, kuma shine yake ko mallaka, shine yake tasarrufi a cikin komai. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba face Allah yana riƙe da makwarkwadarta. Duk wani wanda yake tafiya a bayan ƙasa, Allah yana riƙe da makwarkwadarsa, wato control ɗinsa gabaki ɗaya yana hannun Allah. To wannan shine malakut. To ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay. Kun ga wannan ya ɗaya daga cikin sifofin da Allah yake ma kansa yabo. Fa subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Dan haka duk tsarki ya tabbata ga wannan ubangijin da yake mulki cikakke na kowane abu a hannunsa yake. Wa huwa yujiru, kuma shine wanda yake ba da kariya, wato yake ba da kariya da taimako da tsari ga duk wanda ya neme shi. Shine za a ce Allah ka cece mu, Allah ka tsirtar da mu, Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Shine yake ba da jiwar, wato wanda yake ba da kariya, ya ce kada ka ji tsoro, ka samu makariya, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa huwa yujir, shi Allah shine wanda yake yin wannan. Wala yujaru alaihi, ba a samun mafaka daga gare shi. Ba wanda ya isa ya ba da kariya daga Allah. Akwai wanda ya isa ya ce yau Allah zai maka abu, ya ce a'a, Allah ba zai maka wannan ba? Inda banda irin tatsuniyar da za a ce wai wani ya tafi an ɗauki ran uwarsa, ya je ya bi mala'ikan ya kwaso, ya fizge burgamun, ya je ya jeho shi, duk waɗanda suka mutu a wannan rana rayukansu ya dawo. Irin wannan tatsuniyar, wannan tatsuniyar. Ai Allah la yujaru alaihi, babu wanda yake cewar zai ba da kariya daga Allah. Waye isa?
Wa hum, su fa mala'iku fa Allah ya ce wa hum min khashyatihi mushfiqun, suna raurawa, suna kaffa kaffa saboda tsoron Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa zuwa su ce gaba gadi su ce Allah ka ba mu ceton wani, sai wanda suka san Allah ya yarda da shi. Mala'iku. Shi yasa kuma Allah ya ce man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni, wane ne wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izinin sa ba? To ballantana kaga sai dai a nemi ceto a wajensa, amma ba a ce a kare wanda daga gare shi ba. Duk wanda Allah ya kama shi ya kamu, ba wanda ya isa ya cece shi, ba wanda ya isa ya hana Allah akan zartar masa da azaba. In kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sani. Sai yaquluna lillah, za su ce maka wannan na Allah ne, wato malakutu kulli shay'in, a mulkin dukkan wani abu na Allah ne. Qul fa anna tusharun, to ce ne musu ta yaya ake yaudarar ku, ta yaya ake ɗimautar da ku? Wato wannan ya ƙunshi ma'ana biyu. Ta yaya kuke bari ake ɗimautar da ku, ake sa ku kuna taƙalidin iyaye da kakanni har ba ku yi amfani da hankalinku ba? Allah ya kafa muku irin waɗannan dalilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kusan gaskiyarsa ya zo ya gaya muku waɗannan abubuwa, wanda dukkan mai tunani idan ya yi tunani zai gane gaskiyar tasa. To sannan kuma ku zo ku ce a bal nahnu mashurun, a'a an sihirce mu, an yaudare mu. To ta yaya ake yaudarar? Ta yaya kuke bari ake, wato ta yaya ake yaudarar da ma'ana biyu ne. Ma'ana ta farko, ta yaya kuke bari waɗansu suna yaudarar ku su jefa ku daji? Ma'ana ta biyu kuma, ta yaya za ku ce ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaudarar ku, yana sihirce ku? Menene sihiri a nan? A ce muku ku yi amfani da hankalinku, a gaya muku irin waɗannan dalilai na hankali shine sihiri? Fa anna tusharun, ta yaya ake sihirce ku? To sai Allah ta'ala ya ce
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah ya ce bal atainahum bil haqq, bal ina ko kaɗan ba a yaudare su ba, ba a sihirce su ba, ba a kawar da tunaninsu ba, ko kaɗan ba haka ba ne. Abin da yake hakika shine atainahum bil haqq, mun zo musu da gaskiya, wa innahum lakadibun, kuma hakika su tabbas makaryata ne. Makaryata ne a cikin abin da suka faɗa cewa Allah yana da abokin tarayya. Makaryata ne a cikin abin da suka faɗa cewa ba za a tashe su ba bayan mutuwa. Amma Allah ya ce mun zo musu da gaskiya. Allah ne da kansa yake faɗan wannan. To kaga wannan shine Alƙur'ani. Alƙur'ani haka zai ce wa qulil haqqu min rabbikum, wannan ita ce gaskiya daga Ubangijinka. Ba wani cewa ana rairayarka wai ka zo ka yadda, haka yake, ko ka yadda ko ka yadda. Ka yadda dan kanka ka tsira, dan saboda ita gaskiya ba abin da zai cuce ta. Abin da ake nufi da gaskiya fa shine tabbatacce, ita ce tabbas, tana nan, ko ka ce ba haka bane wannan ba zai canza gaskiya ba. Shine Allah ce bal atainahum bil haqq, da gaskiya muka zo musu. Wannan yabo ne ga Alƙur'ani, yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo da gaskiya, wanda zai sanya mu wato mu riƙe Alƙur'ani kamkam. Baka neman wata, ba za ka samu wata gaskiya ba in ba gaskiyar Alƙur'ani ba. Ta gaya maka gaskiyar abin da ke cikin halitta, ta gaya maka gaskiyar abin da ke cikin hukuncin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin ubangijinka sun cika a faɗar gaskiya da kuma a adalci wajen hukunci. Wajen faɗin gaskiya babu kamar Alƙur'ani, haka wajen hukunci babu adalci kamar irin adalcin hukuncin Alƙur'ani. Wa innahum lakadibun, su kuwa haƙiƙa lakadibun, na rantse maƙaryata ne. Dan me suka faɗa? Abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne.
Allah ya ce mattakhadallahu min walad, Allah bai riki wani ɗa ba. Saboda haka kuma su ka ce Allah ya riki ɗa, kaga wa innahum lakadibun. Mattakhadallahu min walad, Allah bai riki wani ɗa ba. Wama kana ma'ahu min ilah, kuma babu wani abin, babu wani Ubangiji tare da shi, babu wani abin bauta tare da shi. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, da a ce akwai wani abin bauta tare da shi, da kowane Ubangiji ya tafi da abin da ya halitta. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da waninsu yayi rinjaye akan wani. Subhanallahi amma yasifun. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke sifanta Allah da shi. Allah shi da kansa ya tsarkake kansa. Bayan faɗan wannan dalili, ka duba irin yadda wannan gaskiya ta bayyana. Ba abin da zaka ce bayan wannan sai dai ka ce abin da Allah ya faɗa din, subhanallahi amma yasifun. Ta ya za a yi Allah ya samu ɗa? Kama yadda Allah mai buƙata. To in ku Allah yana da buƙata, wannan abin da yake buƙata ya fi shi. Domin duk abin da zaka zamanto kana bukatarsa, ma'anarsa shine kan cewa baka wadatu da kanka ba, dole sai da shi. To Allah kuwa in dai ya zamanto bai wadatu da kansa ba, bai zama Allah ba. Wannan abin da yake buƙata ya zuwa gare shi ya zamanto shi mabukaci ne. In ko shi mabukaci ne, ta ya za ya biya buƙatar wani, tunda shi kansa mabukaci ne? Kamar yadda a labarin Misrawa sukan faɗa, ji'tuka ya Abdul Mu'in litu'in, laqituka ya Abdul Mu'in tata'an.
Shikenan.
Na zo wajenka ya Abdul Mu'in ka taimake ni, sai na zo na same ka kai ma kana neman taimako.
Shikenan kuwa.
Ba kaga shikenan ba, sai in koma gida ne ma.
Da'ufa talib wal
Shine da ufa talib wal matlub.
matlub.
Allah ya ce da idan la dhahaba kullu ilahin, da a ce kuma Allah ba shi da, babu wani abun bauta, babu wani Ubangiji tare da shi, ba wani wanda yake daidai da Allah. Domin inda akwai, to da kowanne daga cikin wanda yake daidai da Allah da kuma shi Allah, kowa sai ya tafi da nasa halittar. Tunda dama keɓantacciyar sifar Allah, keɓantacciyar sifar Ubangiji shine halitta. To inda Allah yana da wani abin tarayya, to da za a samu wancan abin tarayya shi ma yana da tasa halittar. In ko yana da tasa halittar, sai Allah ya tafi da tasa halittar, shi ma wancan ya tafi da tasa halittar. Shi yasa kaga Allah yayin da yake aibata masu bautar wani Allah, sai ya aibata su da kan cewar ba su halicci komai ba. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun. Sun riki abun bauta, sun riki waɗansu iyayen giji ba Allah ba, wanda ba su halicci komai ba, su ne aka halitta. Wato kenan keɓantacciyar sifar Ubangiji yayi halitta. To dalili cewa babu wani abun tare, abun bauta, babu wani Ubangiji tare da Allah shine ba mu ga wata halitta daban ba ta Allah ba, kuma Allah ubangijinta ya tafi da ita, ta Allah ma kuma tana daban. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd, da kuma sashin su yayi rinjaye akan sashi. Wannan shine dalilin da malaman ilmul kalam, ilmin tauhidi suke ce ma dalilut tamanu. Wato in ka kaddara cewar akwai wani Ubangiji tare da Allah, to ko dai ya zamanto kowannensu a Ubangiji ne, yana da cikakken iko ya yi abin da yake so. Saboda haka ɗaya ya ce wannan halittar motsi za ta yi, shi kuma ɗaya ya ce wannan halittar ba za ta yi motsi ba. To idan kowannensu Ubangiji ne, to kaga dole zai zamanto abin da kowa yake so ya yi dole sai ya tabbata. Saboda haka in ka ce kuma kowa abin da ya ce zai yi sai ya tabbata, to ka yi ijtima'ud diddai, abin da suke kishiyoyin juna wanda ba za su taɓa haɗuwa ba kuma ba za su taɓa zamantowa babu su ba, ka tabbatar da su. Wanda yake wannan hukunci da hankali bai sani ba. Ka ce abu gashi baya motsi baya kuma kawai, shi bai yi motsi ba, shi kuma bai tsaya ba, baya, shi kuma shi bai yi motsi ba kuma shi bai ki motsi ba, kuma a ce yana nan, ba zai yiwu ba, hankali zai ba zai da wannan ba. Ko kuma a ce abu ne an halicce, wato yana nan kuma baya nan. Kamar yadda wannan, watakila ku ba ku san shi ba, Jaguwa Jaguwa, wasan kwaikwayo na Jaguwa Jaguwa, wai matarsa ta je ta kai, mijinta zai ƙara aure, sai ta je ta samu boka, ta ce wai tana so ita kishiyar da za a aura, make he dey but he no dey.
Wato tana nan amma ba ta nan. Wai ya mata bokanci, tana nan amma ba ta nan. To wannan shine kowa kaji daga an faɗi wannan kunga kowa sai yayi dariya, saboda an san wannan rashin hankali ne. Ta za a abu a ce ya samu kuma a ce babu shi?
Babu shi.
Wannan shine ijtima'ud diddain, wannan mustahil ne, hankali ba zai ɗauke shi ba. To in kuma haka ne, in dai ya zamanto kan cewa ba su yi haka ba, to ba zamanto kowannen su a ubangiji ba. To in ko kowannen su ba ubangiji ba ne, to ɗaya ubangiji ne kenan, ɗaya ba ubangiji ba. Nasa na wanda yake shine ubangiji shine zai tabbata, wanda yake ba ubangiji ba nasa ba zai tabbata ba. Ko kuma a ce kowannen su ba ubangiji ba, to shi kuma wannan mustahil, ba zai yi a ce kowannen su ba ubangiji ba. Domin in kowannen su ba ubangiji ba ne, ta yaya aka samu abin da aka samu na halittar Allah? Dole wani yayi rinjaye tunda an samu halittar. To wanda ya rinjaye aka samu halittar nan shi ɗaya ne, shi ne dalilin tamanu. Akwai hanyoyi da dama na tabbatar da shi. Ibn Kathir ya ishara gare shi, Ibn Ashur ma ya tsawaita magana a kansa. To Allah ta'ala sai ya ce ya tsarkake kansa daga wannan, ya ce wannan wato abin da kuke gani a cikin halitta ya nuna kan cewar babu abin bauta da gaskiya, babu ubangiji in ba Allah ba. Don haka ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da wato suke sifantawa ga Allah na ɗa da kuma abokin tarayya, wanda dalili ya bayyana akan kan cewa wannan magana ce wadda take mabarnaciyar gaske. Alimul ghaibi wash shahada, alimul ghaibi wash shahada ita ce kira'ar Hafs an Asim, alimul ghaibi wash shahada, masanin gaibu, masanin abin da ya faku, wash shahada da kuma a masanin abin da yake a sarari. Shi ma wannan kalma ce ta yabo ga Allah. Ko kuma a kira'ar Nafi', alimul ghaibi wash shahada, ai huwa alimul ghaibi wash shahada, shine masanin fake, shine masanin sarari, masanin abin da aka bayyana. Allah maɗaukakin sarki yana yaban kansa da wannan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaban kansa da wannan sifa ta yabo ce. Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi sallar dare yakan ce Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Kaga ya jera ya ce Allah ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil, mai ƙagar halittar sammai da ƙasa, masanin fake da sarari, masanin fake da bayyane. Kuma a cikin addu'ar da ya koya ma Sayyidina Abubakar da zai rinka yi safe da yamma, shi ma Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in wa malika a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirki. Saboda haka in ka duba addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tawassuli da wannan suna alimul ghaibi wash shahada. Fata'ala amma yushrikun, dan haka ya ɗaukaka ga abin da suke tarayya da shi. Ai wato ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ake gani. A wannan dalili ne akan cewa shirka ɓatacciyar aƙida ce, domin wanda suke masa da'awar cewa ubangiji ne, sandararre ne, busasshe ne, ba halitta ba ne, ba a sifanta shi da sani, ballantana ma ba a sifanta shi da idraki cewa yana fahimtar wani abu, ballantana har a sifanta shi da sani, ballantana a ce ma abin da ya ɓuya ma ya sani. Domin shi Allah jalla wa'ala ba kawai abin da yake ake gani ya sani ba, hatta abin da ya ɓuya. Wato daga cikin sifofin Allah, kusan wato wannan sifar ta ilimin Allah ta fi komai cikakken bayani a cikin Alkur'ani. Ayoyi da suke bayani akan wannan sifa ta ilimi, wato ayoyi ne masu isa matuka, saboda su suke tabbatar da wato cancantar Allah da bauta, su suke tabbatar da cancantar Allah a dogara gare shi, su suke tabbatar da cancantar Allah a ji tsoronsa, a yi masa muraƙaba, a bauta masa kamar ana ganinsa, domin in baka ganinsa kasancewa shi yana ganinka. Wato sifa ce wadda take tana da tasirori da yawa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya isa matuƙa wajen bayaninta a wurare da dama. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, zuwa ƙarshe inna Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham. Irin waɗannan sifofi. To bayan Allah maɗaukakin sarki yayi wannan kirarin ban girma a gare shi, Akan ɓata asasin shirka da danganta ɗa gare shi, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fuskanci nasiha da wa'azi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda maƙsudi shine al'ummarsa. Na'am, Allah ya ce:
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Allah ya ce: Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun, ka ce ya Ubangiji na, idan dai ka nuna mun, in ka nuna mun abin da ka wato ka tsoratar da su na saukar azaba a gare su, rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimin, ya Ubangiji na, kada ka sanya ni a cikin mutane azzalimai. Wato bayan bayyanar waɗannan ayoyi, wanda duk yaki imani ai ya cancanci kuma azabar Allah. To saboda haka abin da zai zo cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam to bayan wannan, to shine wato tawaqqu'in saukar fushin Allah a kansu. To idan fushin Allah ya sauka a kansu, me zai faru? Me zai faru gare shi? Me zai faru ga muminai? Sai Allah, saboda wato makamin tsoron Allah ne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana hujja kuma ya tsarkake kansa, don haka ya cancanci a rissuna masa. Sai ce to ya Allah, ya Ubangiji na, idan ka nuna min abin da kake musu narkon azaba da shi, kake tsoratar da su shi na saukar azaba a gare su a duniya da lahira, to ya Ubangiji na, kar ka sani cikin azzalumai, wato kar ka sani nima in zamanto cikin su a cikin wannan, wato ya zamanto na halaka yayin da kake halakar da su, domin wato rashin albarkar zalunci wato zai iya cutar da mutum, zai iya halakar da mutum. Wato rashin albarka da sharrin zama tare da azzalumai wato zai iya samun mutum. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yakan ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata ya zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. To wato wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiki da ita. Yana kamar yadda ya zo a cikin Musnadil Imam Ahmad, yana addu'a: Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitnatan fatawaffani ilayka ghayra maftun. Allah, ka ina roƙonka aikata alkhairi da barin ayyuka na munkari da kuma san miskinai, kuma idan kai nufin saukar da azaba a kan bayinka, to Allah ka ɗauki raina ba a cikin waɗanda yake na fitinu ba. Shine dai ya dace da wannan ayar, wato Allah idan ka nuna mun saukar azaba akan waɗannan, to Allah ni kar ka sani a cikin azzalumai, shine wato ka tsirar da ni daga abin da yake samun azzalumai. Wannan ya nuna cewar waɗanda suke zama tare da azzalumai wato suna cikin haɗari, domin idan halaka ta zo tare da su za a haɗa. Musamman yanzu a cikin halin siyasan nan tamu, masu mulki, tsarin mulki ya ba ma masu mulki wato a su mulkin kama karya, su yadda suke so. An ce an sanya 'yan majalisa don su hana gwamna wato wuce iyaka, an sanya shari'a ta hana gwamna saba doka, amma gwamna ya fi ƙarfin majalisa, ya fi ƙarfin shari'a, kuma waɗanda suke tare da shi duk abin da ya ce, in ya ce fari sai su ce fat, in ya ce baƙi sai su ce kirin. Ba za su taɓa, in aka samu wanda yake gaya masa gaskiya, daga irin yanayin jikinsa za a gane baya jin daɗi, yana nuna rashin jin daɗin nan nasa. To haka za ka ga 'yan ma'abba haka za su zo su ce dan me ma za ka saurari wannan? Komai irin alaƙarsu da shi, komai sanin cewa ya ne masa nasiha, dole sai ya rabu da shi. Saboda haka babu waɗanda za su kewaye da shi sai azzalumai 'yan uwansa. Saboda haka sai ya halaka, ya halaka da shi da su gabaki ɗaya. Dukkan mai mulki da ya zamanto ya shiga cikin irin wannan, to wallahi ya shiga uku, ya shiga uku.
Allah ya kiyashe mu. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce masa kada Allah kasa kasa na a cikin azzalimai. To sannan ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, kuma mu wallahi masu iko ne mu nuna maka abin da muke ba su tsoron cewa zai afku a gare su, wato shine mu zartar da alkawarin da narkon da muka yi na cewar Allah zai saukan musu da azabar. Kuma wannan a cikinsa ishara ne kan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai faranta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai da ya nuna masa saukar azabar da ya rinka yin alkawari a kan waɗanda suka ƙaryata shi. Haka aka yi, ya nuna masa yaƙin Badar, ya nuna musu halakar da su, ya nuna masa wa'annan maƙiyan nasa waɗanda suka zo suka ɗauko wato a mahaifa da hanji na raƙumi, suka zo suka sa masa yana cikin sujada a gaban Ka'aba. Ya ƙirga su, ya ce Allahumma alaika bi fulan, Allahumma alaika bi Abi Jahal, Allahumma alaika bi Safwan ibn Umayya, Allahumma, ya ƙirga su su bakwai. Allah ya ce Allah na haɗa ka da su gabaki ɗayansu. Allah ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su a cikin rijiyar Badar, kuma ya yi musu magana, ya ce inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa. Ni na samu alkawarin da Ubangiji na ya mun gaske ne, ku kun samu abin da Allah ya kawarta muku gaske ne. Kaga shine Allah yake faɗa a nan, kuma Allah ya nuna masa wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. To tun da ka san wannan ya Rasulullah, sai Allah ya ce masa idfa billati hiya ahsan. Allahu akbar. Sai Allah ya ce ka ije mummunan da ake maka da abin da yake shine mafi kyau. Wato wannan shine kamalar sani, kamalar sanin Allah da kamalar wadatuwa da Allah. Tun da ka san Allah ya riga ya maka wannan, dan me za ka ma ɓata lokacinka da wani kan cewa wai ya ɓata maka bari kai ma ka ɗauki fansa? A'a, idfa billati hiya ahsan, kyautata masa, sai ka ije mummunansa da abin da yake shine mafi kyau. Idfa billati hiya ahsan as-sayyi'a, wato ka ije mummunan da suke maka da abin da yake shine mafi kyau. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana a wata ayar cewa yin haka shine zai sa ya zamanto ka karya lagon abokin gaba. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya zamanto wanda tsakaninka da shi akwai adawa, sai ya zamanto kamar mai ba da kariya mai cikakken soyayya gare ka. To sai Allah maɗaukakin, haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya safhu da i'rab, ya kau da kai ya kuma yafe gare su, matsawar dai cewa wannan ba zai kai ya zuwa ga rauni a cikin addini ba. Nahnu a'lamu bima yasifun, mu mun san abin da suke sifantawa, mu mun san abin da suke faɗa na halinka saɓanin abin da kake a kai. Dan sun kira ka, sun ce maka sihirtacce, sun ce maka mai taɓin hankali, sun ce maka boka, mun san duk irin abin da suke sifantawa na mummunan halinka. Kamar yadda suka faɗa dangane da Allah, Allah ya ce subhanallahi amma yasifun, ya tsarkake kansa, nan ma sai ya tsarkake manzo, ya ce nahnu a'lamu bima yasifun, mun san abin da suke sifantawa da kai, kuma kai ba haka kake ba. Saboda haka a cikin wannan akwai rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya gaya masa wannan akan mu'amalar da zai yi da abokan gaba na zahiri, sai kuma ya gaya masa mu'amalar da zai yi da abokan gaba na baɗini, shine shaiɗan. Ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan. Sai mu tashi a nan insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم وفقنا لحسن العمل في هذه العشر الأواخر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين في هذا الشهر الكريم يا رب العالمين، وفي هذه العشر الأواخر. اللهم وفقنا فيها للقيام والصيام على الوجه الذي يرضيك عنا، ووفقنا لقيام ليلة القدر فيها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وجعلنا من الراشدين، وجعلنا من الفائزين. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما نزل بنا من الضر يا رب العالمين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من شر هذا.
الوباء. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.